To jama'a masu kallon mu, yanzu muna tare da Tambuwal ɗan Sokoto, wato ƙungiya na damben jihar Katsina wanda ake kira da gidan dambensa da ƙaramar sakandare a harkar dambe. Tambuwal ɗan Sokoto, jiya mun yi fira da Mamman Bashar Alati mai gidan damben jihar Kano, inda ya kalubalance ka a rashin zuwanka jami'a, wato jihar Kano kenan, yana kiranka da kaji tsoro. Me zaka ce game da wannan raddi da ya maka?
To, assalamu alaikum. Na ɗaya dai ina so in ba mutane hankuri bisa ga alkawalin da ni cewa zan zo wurin ajin ɗan jarida domin in karrama shi, kuma zan kawo musu ɗan dambe ɗaya, biyu, uku don a yi dambe. To wannan matsala ta faru ne akan iyalina sun samu matsala. Ni ga ko na tahi ban yi adalci ba, don haka na tsana a tandan iyalina. Wannan shine dalilin da yasa Kanawa ba ku gani ba. Ai wannan kuduri ni shi Ɗanliti bai san da shi ba, babu wanda ya san da shi. Ni nice zan zo Kano in gwada musu nina in yi musu wadda ni sake musu ɗaya, biyu, uku. So amma kana naka Allah na tashi, don haka ina ba duk wanda a Kano, Katsina da duk Northern wanda ka sha'awar dambe wanda ya tafi don gani na da 'yan dambe na ba mu tafi ba shi haƙuri. Wannan bayan ba ne Allah ne.
To ya za ka mai da martani ga kalmar da ya ce yanzu ƙungiyar ku, wato ƙungiyar dambe, yawanci 'yan solo ne?
To shi a ɗan solo. Ni dai Tambuwal ƙungiyar mu ta dambe ce. Kowa ya san duk wani style na dambe wanda za a kawo ga Tambuwal an haka ne an ka ɗauka. Kuma duk Najeriya babu inda adda 'yan dambe kamar gidan Tambuwal. Sannan ni Tambuwal ba ni solo, ni dambe nake yi, kuma 'yan dambe garan, kuma ku kanku kun tabbatar da muna da 'yan dambe. Wanda duk adda garkuwan Cindo, yana da Ali Kanin Bello, yana da Musa Bahagon Ali, yana da Bahagon Uwando. Ya komo nan kudu shina da Rabe, shina da Alin Bata Isakka, shina da Coronavirus, shina da Dogon Aleka, shina da Gani Gani garkuwan Shagon Alabo. Kaga ba a magana cewa ba mu da 'yan dambe. Shi abai da 'yan dambe. Shi addinin sa yaka corrupting ƙananan yara. Mu dambe mu ya wuce yaro.
Misali mutane su kalli cewa wannan 'yan dambe da ka lissafa, akwai irin Sarki Garkuwan Cindo a gidanka, akwai irin su Ali Kanin Bello da manya-manya. Yanzu a gidajen damben da suke ƙasa nan ba gidan damben da ya kai gidan damben Tambuwal ɗan Sokoto dambe.
To kaga kenan mu
Amma mutane suna ganin cewa shi abin da yake kalubalantar ka da shi shine ga 'yan damben amma ba sa tuɓewa ma sai kusan ƙarfe 6. Ana ganin kamar sakacin daga wajen ka.
Abin da shike yi promoting ne shike na gidan shi. Mutanen jihar Katsina da ka dambe ba su complaining. Babu ran da ba mu dambe bakwai, takwas kamar yau kana nan kalli sau gani mun yi dambe ya kai 10, an yi kisa ta kai shidda. Ni a dambe sai an kashe juna a ta waɗa. In an yau za a yi gobe, in an yi gobe za a yi jibi. Don haka mu muna tsara abinmu da ya kamata. Masu kallo ba su complaining, mu yan kallo yan dambe ba su complaining, sannan mu ƙungiya ba mu complaining. So magana ba mu dambe Katsina ko ba a tubewa da wuri, kowa na da tashi culture, kowa na da nashi ethics. So mu ba mu complaining. Kuma yan kallo ina son ka hira da su ka ja, shin suna complaining cewa jihar Katsina ba a dambe?
Yallaɓai, akwai wata abu da nake so ku dan fayyace ma duniya su sani. An yi magana akan ƙaramar jami'a da babbar jami'a. To shine muke so masu kallo, ba kowa ya san menene bambanci tsakanin ƙaramar jami'a da babbar jami'a ba.
Na ji daɗin wannan tambaya. Ka san su Kanawa komi su sun ka iya, komi su an manya, komi na sai ni ji ana haɗin jami'a. Mun yi damben ƙasa da ƙasa ta jihar shidda. Katsina da Kano sun haɗu sau huɗu. Mun je Nasarawa, na aka fara Katsina Kano. Na tahi da Audun Tunga, na tahi da Bahagon 'yan sanda, na tahi da Dogon Kyallu, na tahi da Abba Roget. Mun ka buga da ni da Ɗan Liti, ni mai kisa biyar, ina da point 14, shi na da point 1. A Nasarawa ni cikoyi. So sai mu suka zo nan, nan ba da ni da shi muka haɗu ba, mun haɗu ne da ni da Nasarawa. Amma da mun ka koma Naija tare mun ka haɗu. A Naija ma na buge shi. So kaga ana ce min sai an ka ta haɗin jami'a jami'a, sai gashi ta haɗa mu Kano a nan cikin jami'at. Ni ce to ni na yadda ni a firamare. So na zo Kano, na zo da Garkuwan Cindo a Kano, na zo da Alin Bata Isaka a Kano, na tahi da Topik Bahagon Ebola a Kano, sannan na je da Audun Tunga a Kano.
Na ba su kashi gaba ɗaya, ina da point 9, shi na da point 4. So cikin garin Kano kuma wallahi ni ci kohi Kano.
Nan ma.
Kowa ya sani. Sai aka dawo aka ce a'a, Nasara ta cire min da point guda don na zo late.
Haka ne.
Kuma kowa ya ga damben Topic da damben autan dan buza na dan ya daha.
Haka ne.
So sai daga baya ni gane, okay, duk game min kaina sun kai, tun da ni iya ni adda lokaci, su ko suna tsohi, ba su son a ce haka nan. To ni ba kohi yadda man ba, amma cikin damben gasar da mun kai na ƙasa da ƙasa, duk jiha shidda, wallahi ba a taɓa buge yaro na ba. Babu yaro na guda wanda ya taɓa faɗuwa.
Duka.
Babu. In akwai inda yaro na guda ya faɗi, kowace jiha ta haɗe shi. Last wanda mun kai na a Daura, ni ci wallahi.
To illa bai, shin bai yadda da nasarar da ka samu ba ne yake kiran ka karamar jami'a ko?
Wannan hauka ta ce. Kaji an ce Kano ko da mi kato a hikato, ni kan dambe na hi Kano dambe.
To akwai wani abu da kuma muke ta dubawa kuma wasu su masu wasu sun haka. Kamar ƙungiyar dambe ta Kano takan dan samu tallafi daga gwamnati. Sukan sa mota da sunan sarauta ko gwamnati ko wani abu. To amma ya aka ba haka ba a jihar Katsina?
Mu wallahi mu ka abin mu, babu mai taimaka mana sai Allah. Mu ka da kuɗin mu, gwamnati ba ta taimako mu, kuma wani individual bai taimaka mana. Muna yi ne kawai domin muna ra'ayi kuma mutanen gari na so. Amma ina so in faɗa maka ɗan Liti da duk wanda a Najeriya, idan ka yarda da Kano jami'a ce, wallahi tallahi billahi ruwar garin tsawa babu ƙarya. Duk ɗan damben da a gare ka guda uku ka zaɓe shi, zan taho da ni da ɗan dambe guda uku, wallahi sai na koma buge ka cikin Kano, in gwada maka cewa wallahi kai firamare ne, ni a jami'a. Wanda adda baki shi ka magana, wanda ya iya bai magana.
Misali, akwai tambayar da yawanci mutane za su so su ji wannan magana daga bakinka. Wasu ƙungiyoyin ana ganin cewa kana daga cikin wanda ka lalata 'yan dambe. Abinda mutane suka faɗa ko shine ƙungiyoyi, wato su 'yan dambe yanzu kun ɓata su da kuɗi. Maimakon a ce ka ɗauko ɗan dambe jinga, kana yi jinga da shi, ka biya shi, kuma sai kuma ka sa masa kuɗi kafin ya maka dambe. Wannan abin ana ganin kamar ƙalubale ne a harkar dambe.
Good. Ni da ni shigo harkar dambe ba don kuɗi ne su don in samu kuɗi ba, ra'ayina ne kuma jama'a su yadda ina iya. Babban matsalar dambe babu wanda ya lalata ta bayan ɓamɓarewa Ali Zuma, Ɗan Liti, Sha'aibu suna ɓata hanni, tunda ni ma shugaba ne a cikinta. Dalili na akan ko shine bahagon 'yan sanda da ake magana guda ne, garkuwancin da guda ne, Rabi bahagon Ebola guda ne, Alin ba ta isaka guda ne. Yanzu ya za a yi a ce na kira ɗan dambe na ba shi 100,000 shi zo shi min wata ɗaya a Katsina? Disamba hagon 'yan sanda na zai zo Katsina ya wata ɗaya, ko garkuwancin da ko Rabi ko Ali. To menene dalilin kuma da wata ƙungiya ta Kano ko ta Nasarawa ko Daidai ko Niger su koma su biɗe shi a sace mishi ya bannan ba da sani na ba? Wallahi da mun ɗebe abu uku, wallahi duk Najeriya nan, Northern Najeriya, babu abin da aka so kamar dambe. Ga lokacin siyasa jama'a na so. Babban matsalar mu ƙungiyoyi guda uku ita ce: na ɗaya, akwai jahilci ciki, ba mu da ilmi, we are not promoting this business. Na biyu, akwai hasada. Na uku, da son kai. Waɗanda yaran sun ishe mu. A koma kudu a ɗauku biyar, a je Gurma da a ɗauku biyar, a je arewa a ɗauku biyar, sai mu zauna. Ai na kira su mun zo a unity, abin bayewa kowa na da wani feeling against wani. Waɗanda ka yi shekara 5, 7, 10 da wani ya wuce. To yanzu ok Tambuwal, to za mu baka bahagon 'yan sanda, za mu baka garkuwan Cindo, za mu baka Alimbata Isaka, za su yi sati 2 a Katsina. To kowane su zan bashi naira 100,000 ɗari. Babu wani magana wayo. Yaran ga su ake bugu, yaran ga su ke damben ga. In babu su babu damben ga. Ya za ka zauna lahiya bayan su sun wahala, kai kuma ka anshi kuɗin su ka canye? Ni ba lalata su ni ba, ni abin da a haƙƙin su zan ba su. In ka ba mutum haƙƙi ne, ba zai rena ka ba. Inda waɗannan yaran ina denying right ɗinsu, wallahi da ba su tuwana. So ni ina ba su abin, ni ban taɓa cin amana kowa ba, kuma ni ban ƙarya. In mun kai alƙawali zan baka haƙƙinka, kuma na sha ba su haƙƙinsu ma su tsere su banni su tahiyar su. Amma mu zo mu zauna mu gane matsalolinmu. Na ga ɗan Litina magana sama ba sama ba ta gyaruwa ba tare da ƙasa ba. To an bani ɗan dambe uku sati 2, ko da za su sati 2 an gaji da su.
Cikin sati 2 su yi min dambe uku uku. Ok, to ina son kai daidai. To Ali Zuma, wa a gare ka can? Akwai wani, akwai wani, turo min sunan su kuma za ka ba su 100,000 100, su ma za su je can wurin ka su yi sati 2. Idan sun ka kare, to sai a tura ni ko an gaji da su. Ok, Kano ɗan Liti su a gare ka, kai ko turo sunan, ni ko in tura ma waɗanga. Me abin faɗa?
Babu.
Kaga yaran za su samu, kowa is assured cewa in yayi sati 2 zai samu 100,000. Bayan kuɗin abinci ba wurin kwana.
A wata 200,000.
A wata duk kaga 200,000. Bai burmant kana garanti kana da 200,000, to ni aka faɗa?
Bayan alherin da ake.
Bayan alherin da ake musu, bayan kyautatawa.
Kuma ƙungiyoyin za su samu.
Eh, amma yanzu sai ka ga ɗan dambe na gidana, sai wani mai gida a kira shi, sai ya ce ya an aza mai damben 200,000 a wani gari. Wallahi tallahi yan dambe na sun sha bari na su ta damben gasa ban ko sani ba. To ina ci gaba? Ban son in ban yin faultin kowa, amma gyara na aka so a yi. To ya ana so a gyara, sai an tsaya an gano matsala, mu ɗebe wannan shirmen da muke da shi cikin.
A Ranka shi daɗe, kamar yadda kake ta so a yi gyara. Wannan kusa in ce ta ce dama ta farko da ka taɓa ba mu muka yi wannan firar da kai. A cikin waɗanda suke shugabannin ƙungiyoyi, shin akwai waɗanda ka gayyata domin a zauna a ga yadda za a warware waɗannan matsalolin?
Mun zauna, mun har president an ka bani. Mun yi interstate, mun yi a Nasarawa, mun yi a Niger, mun yi a Kano, mun yi a Jigawa, mun yi a Daura, an yi Katsina, mun ka koma rotating, mun ka saki ƙarshen ta ba mu gama lahiya ba, shi na saba a koma yi ba. Kowa is agitating for his own self, kowa kai ne kawai yake so. Don haka duk abin da ɗan dambe ya mini yanzu ga ka'ida garkuwan da nan, misali a je Rabe mara na yi rijin da Rabe, to Rabe bai isa shi baggarin gashi ta yi gidan damben ɗan Liti ba, ba tare da ɗan Liti ya bugo min waya ya ce na ga Rabe wurinka, ya kun kare abu mu kare ba, kama shi can, riƙe shi a ban kuɗi na, ko ka sami mota ka kamin shi na. Idan yaran ga sun san in sun ka ban mu ba a welcoming ɗinsu, babu mai ansa kuɗin wani ya shiri.
Gaskiya ne.
So kuma kowa sani ba ɓoye ba ne wannan. Ni wannan ba sana'a ta bace. Sa kaina ni kun taba gani na on media ma na yi magana? Ni ban yi, amma ni nisa kaina, ni ina so in yi, ni adda kuɗi na, komi ni gana ma na yi, ba ɓata su ni ba, don shi na yanzu ni ce.
Ka yi sanya gasa kala-kala daga fara wannan sana'ar taka. Ka sa mota ko kuma in ce motoci. Akwai wata gasa da aka yi kwana-kwanan nan ta naira 500,000 wadda mutane suke so su san matsayarta.
To yanzu saboda Allah ai magana ta gaskiya, na ce Bahagon 'yan Sanda daga gehen arewa, na ɗauko Alin Bata Isaka daga gehen kudu, na ɗauko Audun Tunga daga gehen Gurmada. Na ce a zo a yi dambe shidda home and away, za a ci 500,000.
Naira
Wanda ya naɗe a damben zai ci 250,000, wanda ya na biyu zai ci 150,000, wanda ya na uku zai ci 100,000. Amma wallahi ana damben nan, Gurumada sun ka jaye Audun Tunga, ba a sonai, this is this, this is Audun Tunga ya tara mutane nan. Kuma da ka da ni bayan mun yi haka, ni ce to ku taho da naira 1,000 har 50,000, duk wanda ka son aro zan bashi, zuwa wurin malamanka, zuwa yan lalurorinka, tunda kowa sai ya samu.
Gaskiya ne.
Duk cikinsu tsakanina da Allah babu wanda ban ba kuɗi ba. Bagon 'yan Sanda shi yana nan bai da laifi, Alin Ba Ta Isa kai yana nan bai da laifi. Muna nan, ni ba Audun Tunga kuɗi, yana da family problem, ya ta dawo har ya taho ya ce in tura mai kuɗin mota, ni tura mishi ya sha mai ya taho. Muna nan an taru gidan ga kawai sai mun kaje Audun Tunga wai ya tayi Abuja gidan Ali Zuma, wai zai damben gasa Na mota, kuma su uku uku, yabba 500,000.
na mota.
Yanzu bari in baka wani misali. Shekaran jiya yana nan gidana, mun yi jinga da shi, na bashi kuɗi na 85,000. Daren da ni bashi 25,000, da sai kawai an kace mai yaro na ya ce wai ashe wai Lagos aka nema tai shi tai shi dambe da Bagon 'Yan Sanda. Sai jiya ga na ji magana, sai jiya gashi na. To yanzu ta ya za a yi a samu unity?
Babu.
Babu.
Ni kuɗin banza garan. So nawa ni ba yan dambe kuɗi su cire su ta yi wurare da dama, ba a ce komi ba? So nawa an ka taho damben ƙasa da ƙasa su ɗauki yan dambe? Wani ni aka sata? Ni ban sata ɗan dambe, kuɗi nika ba. Kuma wallahi ni ina da kunya, ni na he yadda da na he son duk shugaban dambe da ɗan dambe.
Duk wani magana da ka ji ana faɗin lalata su an kai, don me za a lalata? Haka aka business ga ƙwallo nan ana biyan ɗan ƙwallo sakan.
Ranka shi daɗe, ranka shi daɗe, wannan harka ta wasanni ce, kuma kamar yadda ka faɗi, a arewa babu wata gasa ko kuma wani wasa da mutane suke welcoming ɗin shi kamar wannan wasan dambe. Yanda yake ɗebe kewa kuma matasa saka amshe shi hannu biyu. Shin ganin rashin wannan haɗin kan naku, ba ku tunanin kawo gwamnati cikin wannan harkar domin a ga yadda za a yi a kawo ƙarshen wannan cece kucen da kuma hanyoyin da za a bi a taimaki waɗannan su 'yan damben?
Yanzu ka sani sunan kamfani, sunan guru a ƙungiyar mu Young Traditional Boxers Association. Ina tuna ɗan Kanawa, wanga bagon ɗan Kanawa, shi ya taso daga Kano ya iske ni, ya ce in taimake su, suna da matsala. Ni ce to a yi ni ma ƙungiyar na rijista, ni mata komi. Mun ka zaɓi mutum 17 yan dambe both side. Young Traditional Boxers Association sunan kamfanin ne da ni musu.
Registered RC.
Ni ce to ku taho mu, kun san wanda za mu yi, sun ka ce. Ni ce mu tashi Northwest, duk gwamnan da mun ka zo wuri ne cikin gwamnonin ga guda bakwai, wallahi sai kun samu mota, wallahi sai an samu kuɗi. Yanzu haka ɗaya za mu ce okay, abin da za a yi, mu tai Sokoto. We right, mu tai Sokoto mu kwana 3 a yi dambe, a samu 2 million a ba mutum guda. Abin da ni ce kenan. Kwanan nan uku in ma mun yawa to a raba 1 1 million. Mu yau Katsina, ko ba mu da gari, ko ina mun ka tai, mu ce ga mu 17 nan. Mu ce musu mu rijista, mu ɗaulawa, mu yi komi. Idan ɗan Liti ya saba ma ɗan dambe bisa ga alƙawalin da sun kai, ƙungiyar mu za ta yi ƙarar ɗan Liti, mu ta yi kotu da ɗan Liti, shi ba yaro haƙƙi ne. Kai ko in ka ci kuɗin wata ƙungiya ka taho, mu kuma mu za mu dilin da kai. Wallahi su lalata abin nan kai. Babu wanda za a yi a business da ni da kai, ko mata da miji, ko uba da ɗa, ko haka da muke, in babu fahimta abu bai.
To, Tambuwal ɗan Sokoto, abu na kusa da na ƙarshe shine wannan dai kaga lissafa manyan 'yan dambe wanda duniya take so, irin su Garkuwan Cindo, irin su Bagon 'yan Sanda, irin su Alƙalin Bello da sauran ƙungiyoyi manyan 'yan dambe irin su Shagon Aurin Tinga. Ana ganin irin waɗannan yara, kamar yadda kace za a ba su kuɗi, kuma sai bayan sun karɓi kuɗin ka su tafi wani waje. Mutane suna kallon me isa ba za ku yi promoting ƙananan yara su taso ba, ku watsar da su.
To shi gaskiya, shi Kano, ka san ko ina da culture. Shi ɗan Liti, in za ka faɗi gaskiya, Kano suna considering wannan. Yanzu bari in baka misali, ai na so in yi haka na a Katsina. Na je na ɗauko Sha'ike, Na ɗauko Ramadan, na ɗauko ɗan daba Tula. Duk arewa yawan ga babu kamar su. Na dawo na ɗauko Corona Virus, na ɗauko biyu, na ɗauko Manun Garkuwan Cindo, na ɗauko Bahagon Zayana. Because ina so mu yi do away su Bahagon 'Yan Sanda, time ɗin su is up. Su Garkuwan Cindo, time ɗin su is up. Da tawata sai ni ɗauko mashin sabo ni aza musu. Do you know cewa tsakanin shugabannin dambe da shugabannin ƙungiya duk sun ka lalata abin nan? Yanzu munan Katsina yanzu na dambe, ana son dambe. Don Najeriya babu inda aka son dambe kamar Katsina. Don Najeriya babu inda adda gidan dambe irin Katsina. Amma matsalar mu shine mutanen Katsina ba su son yaro, ba su son damben yaro. Shi na saka ga sometime na ka aza kuɗi because sun yi son gasa. A ce Garkuwan Cindo, Bahagon 'Yan Sanda, Audun Tunga, Dan Aliyu, sun yi son haka. Su suna suka bi. Amma Kano, kamar yadda nake gaya maka, shi na sa ɗalli don in ɗan Litinin yake, wallahi bai iya kwana 7 yana dambe garin ga. Wallahi ɗan Liti bai wata guda na dambe garin ga. Don waɗanda aka shiga ɗan Liti a bashi 500, muna wallahi ko 200 ba ya shiga su ai kallo. So shi adda jami'a, mun yadda in dai ta promoting yara ce, to shi a jami'a. Amma in dambe ne, ni a jami'a.
Gaskiya ne.
Ni a American University. Katsina ita ce jami'a ta dambe yanzu, wallahi ko an kiya ko an so. Duk ɗan dambe kuma na yi challenging duk mai gidan dambe wanda ka so mai gasa. Yanzu tsaya ka ja mu fara gasa da Kano. Zan yi challenging ɗan Ali Zuma, shi ka shirya min, Ɓanɓarewa ka shirya, kai ɗan Liti ka shirya, ina wani kuma waɗanga su ɗai ne.
Fiyalo.
Mina.
A Lagos ta yi muna nisa, wallahi ba mu zuwa Lagos.
Ga Umaru nan.
Soja.
To Kaduna Fiyalu, duk wanda ya ka shirya ya shirya cikin su. I challenge them, na ba su kowa shi zaɓi mutum uku uku, mu tafi a taru gidanka mu kwan uku, in baka kashi, duk abin da an ka samu naka ne. Ni ko ka ɗauko naka ka tona, mu ma mu kwana 3, duk abin da an ka samu nawa ne. Mu taimaki juna, mu fara promoting kan mu, sannan mu san matsalar mu. Mu yi haka nan. Sannan in kun ka to zan kai ku wurin gwamnan Katsina, wallahi sai ya taimaki ƙungiyar damben Kano. Kowane mu ya kai ya yarda shi samu wani rapport da understanding.
Ga siyasa nan, ga 'yan takara nan. Ba mu yi meeting akan Ahmad Yariman Bakura ba? There are so many things, but kowa kai ne yake so. Minti 2 in ka gane ne tare da wani da mun yi hada zai ta doma wanga siri da kullun cikin hada muke. I don't want to mention them, but ni ɗaya ban hada da kowa, amma ni na san kowa na hada da wani.
Abu na ƙarshe, akwai shawarar da zaka ba da ko kuma wani abu da ban tambaye ka ba?
A shawara ta guda ce: komi za mu yi mun shi tsakani da Allah. Wallahi da haƙƙin wani bai zuwa ko ina. Sannan gaskiya ɗaya ka tabbata. Waɗanga yaran, ko muna so ko ba mu so, muna sake su, muna rena kanmu, muna shugabanci. Ɗan kallo ba shugaba ba ne. Yau in ban hito dambe ba, gobe ni ta hayata maki ɗan gaba tsaya. Amma ɗan dambe in bai ganin wanda ka zai taimako ne, yan sanda na kama shi mu ne, kuɗin abinci mu ne, wurin kwana mu ne, kuɗin jinga mu ne, rashin lahiya mu ne. So kowa kaga ya ɗaukaka dole sai ya yi shugabanci.
Gaskiya ne.
Yanzu Buhari ai shine shugaban ƙasar Najeriya, amma ya kusan mu ya san abin da aka yi Katsina, because yana da gwamna in Katsina. Gwamna shi ɗaya yake, yana da commissioner. Ibin wagga theater da ka gani akwai commissioner, kuma an ka zo an kai mata director, kuma an kai theater manager, kuma an kai messenger, an kai mai shara, an kai mai komi, because of what? Division of labor. So mu ma ya kamata mu zauna mu gyara kanmu. Idan kana da problem uku, ɗauki guda. Yanzu problem ɗinmu na farko shine ba mu da haɗin kai. To mu tsaya mu gama ni haɗa da ɗan Liti, mu gama Anas haɗa da ɗan Liti, mu gama Fiyalo haɗa da Anas, mu gama wani haɗa da wani. So sai a gane wannan, mu taru mu bakwai mu zauna. To mu yo storming, mu ce okay, duk ɗan dambe kowa na da alhorma ga ɗan dambe, ka kire ɗan dambe, ba magana kuɗi ta ba. Kai Garkuwa, ni ka kiran ka, ni ka da buƙata, kai taho. Kai ko ba hagon yan sanda taho, Fiyalo na so. Kowa shi hidda guda, sai mu yi balancing, sai a tashi a yi Kaduna, mu taru mu taimaki Fiyalo. Shi tsayu da kai ne, sannan ya ci abinci, ya gyara abin da ya kaso, to sannan ya fara dambe. To in mun yi haka, kaga we have make a process. Amma yanzu ni ina wahala, kai kana ta komi, wanga bai son wanga. Kuma tsayan faɗa ma, dan kallon Kano yana da different da na Katsina. Dan kallon Katsina is different from that of Abuja. Even DAD da Maraba ba akwai different na yan kallo. Sadda ina wancan gidan, yanzu haka turan da mun ka bar wancan gidan, wani bai iya wannan because ya mai nisa. Wani kuma in muna can bai iya tashi ya nan. To even cikin gari guda akwai different, balle interstate. Ni haɗa mu haɗa, kana Kaduna, wanga na Kano, wanga na Katsina, wanga na Abuja, wanga na Niger, wanga na Sokoto, wanga na Zaria, ta aka ya faɗa ni ka faɗa. So business bai succeeding ko ƙasa, kowa duniya, ko ga gida, ko gidanka, in baka zama mutum ba, dole gidanka ya lalace. So abu faultin kowa, mu yi faultin kamar mu duka. Amma maganar dambe, Katsina ita a jami'ar dambe. Na zo Kano, na ba Kanawa kashi cikin Kano. Kuma sai da nice da ni zo Daura ma dambe na za mu yi, nice to Kano ku shirya, ko malam ko boka, kowa gare ku. Wallahi sai da ni ci point 13. Kashe ni gaza a yi sanan da aba Kaduna Kano. Wallahi gaban kowa an kai. Duk yara na ni, wallahi na faɗa ma, ni ba a buge ni, ban haɗuwa. Shi ya sani ina da ɗan kunha, ya sani bai kunha aka ce, wallahi ba ya haɗuwa. So wannan ba cewa wai solo, ni ban solo. Babu ruwana da solo, ni dambe ne kai. In solo mutum ya ga yayi sana'a ce. Damben ma wasu a against it. Suna ganin ba daidai ba ne ma a ga iri na ciki. Menene menene, ni kuma na san bai da wata illar da nika muna na kaina. Komi kakai duniya, sai in ka sa wani abu ciki aka ganin ka ba daidai ba. So that is just it. To Misbahu, akwai tambaya?
To. A Tambol da dai ba zan ce komai ba, tunda dai lokaci, duba da yanayin lokaci. Mun ga cewa a wannan lokaci dai duk bayanai wanda kai akan shugabancin ku na ƙungiya. Me zai sa mun ga cewa idan kuka yi kamar yadda kai faɗa cewa wannan inda kuke haɗuwa gari gari ga baki ɗaya a cikin ku. Mun ga cewa kuna da ciyaman na ƙungiya, kuma kuna da sarki na wannan na ƙungiyoyin masu aikin dambe. Me zai sa ba za ku magana guda ɗaya wacce za ku dinga amfani da ita ba?
To na haɗa ma dalili biyu ne. Akwai son kai. Yanzu misali, mun sha haɗa da ɗaliti. Ana haɗa. Ana samun misunderstanding. In ba a misunderstanding, ba a zaman lahiya.
Na'am.
Da kai Aliyu da mai GBC, shekaran da ba ku yi haɗa ba.
Ga kuna yanzu haɗe lahiya lau. So haɗa ba shi zai sa ba a gyara ba, sai ma an yi haɗa a gyara. Amma babban matsalar mu shine son kai. In ban son ka, in ka taho da abin da a gaskiya in yi accepting ne. Eh? Ko ina son ka kai abin da ba daidai ba, in ce ba daidai ba ne. Shine adalci. Duk in mun za mu tsaya mu yi haka, ko mun yi shugabanci so 100 bai bai. Yanzu sai a taho Katsina a yi dambe, za a gane yes, Tambuwal ya samu kuɗi. To Tambuwal taho ba ƙungiyoyi har ba a dashi mun ka ce za mu yi ba lokacin na 100,000 100. Ko wace jiha mun ka ta yi a samu 100,000 100, kowa shi haɗa a ba wannan 1 million. In kuma mun ka koma wani sati 2 in za ana a ba wani 1 million.
To ya adashin yanzu ya yi ƙarfi?
Ina ƙungiyar mata wace, abin ma ya wace.
Kuka shirya shi a Daura.
A Daura mun kai shi. To kana nan kai duk inda mun ka ci tare kai mun ka ci. Mun yi ta kawo abubuwa na ci gaba. Ni ban so a kawo maganar dan dambe. Shi dan dambe bai da sai mu mu adda sai.
Gaskiya.
Dan kallo bai da sai mu mu adda sai. Kuma yanzu irin dan kallon ko kuɗi muka so yan kallo na ba mu. Yanzu bari in baka misali. Akwai wanda ban taba gani ba, bai san ni ba, ba zan faɗa maka suna ne ba. Ashe yana ganin abin da nake yi. Shekaran jiya da muna magana da shi, na ji daɗin taimakon da ya mini, kuma ba tare da ya san ni ba, kuma ni yanzu ina gane ban san shi ba, ga waya ɗaya muka magana. So kaga kenan yanzu iri ne ko ce mai ni ranka ɗaya ina da matsala ko karanta ma ƙungiyar mu miliyan 1 a ba mu wata guda, muna son mu taimaki Tambuwal ƙungiya. Shin ara muna koko ok ɗan liti target mutum biyu waɗanda a best. Ok, mu ma in targeting biyu best, can ɓanɓarewa targeting biyu best, Ali Zuma ya targeting biyu best, Fiyalo ya targeting biyu best, ba goma kenan ba. Sai kowane mu ya zo ni a to yanzu za a su 200,000, ɗan liti ya aro, wanga ya aro, sai a haɗa miliyan 1 sai a baka, a ce to raye gidan dambenka. To a za a iya biya su. Ok, to kowane mu mu yi adashi, kowane mu ga sati shi aika 20,000 20,000, sai a haɗa, gobe sai a ɗauka a bawanka, jibi sai a ɗauka a bawanka, ko ma mu aje su in account. Duk sanin ce kai ta yi zahi yau dambe ana bi na bashi, sai a ce nawa za mu ranta ba, za a ranto mini in ni samu in biya. Babu wannan unity, kowa son shi kai shiga wani yayi kunya, kowa son shiga a ce gida ne ya ɗauka kai da gidan kowa.
To da Sokoto, a ƙarshe yanzu me zaka ce da al'umma gabaki ɗaya masu kallon damba a Najeriya? A me zaka ce musu?
Muna godiya don suna son dambe. Sun yi promoting dambe don ga kunan duk masu YouTube. Akwai YouTube masu viewers na YouTube ko kuma waɗanda ka YouTube sun yi mutum 50 ko 100 waɗanda ka cin abinci particularly dan dambe. So kaga masu mutane suna ƙoƙari. Sannan mu zo mu hake gidan dambe kullum, a zo a ba da kuɗi, a ba makiɗi kuɗi, a ba ɗan dambe kuɗi, a biya. Kaga mutane na ƙoƙari. So mun gode kuma muna godiya, kuma mun yi alkawali har dai ni particularly nan Katsina, ni bani da matsala da yan kallona, kuma na yi alkawali abin da duk kuka so zan yi muku. Dama ɗan dambe guda na ya buwaye ni. Na ce wallahi ban ritaya gidan dambe sai na kawo shi, kuma na kawo shi. In yau ni ga dama ni ce na ritaya, ni na gama, shine Bahagon Mai Takwasara. To sai da ni babu wani ɗan dambe Najeriya wanda ni kaso wanda ban kawo nan Katsina ba. Kuma sai na tambayi yan kallo wa kuka so, su ce wani su ina son kuma yan kallo ku sani muna wahala. Yanzu ba ku sanin jingar da muka yi da su, ba ku sanin abin da a tsakaninmu, kuma su kwashe muna kuɗi su tsere, kuma ku ba ku yi muna komi, ku masu gidansu ba ku maishe su, ku ce su dawo su ba mu haƙƙinmu. In ka kama ɗan dambe ka kai shi police station, sai a koma a ce ba ka so ne, a ce wani bai so ne, ai ta mina yi bai kamata ba.
To amma me ke jawo wani lokacin zaka ga ɗan dambe yana son dambe amma sai 'yan kallo su hana shi?
A wannan wanda bai san ciwon kai ne ba. In lisa ma ɗan damben da ba a hana dambe.
Kamar?
Garkuwan Cindo. Bahagon 'yan sanda.
To amma kamar yau kaga Garkuwar Cindo ya so ya maimaita damben shi da Ali Kanin Bello, amma 'yan kallo suka hana Ali Kanin
To ka san wannan ya ta faruwa. Akwai sadda Ali ya taho ya buge Dogon Ali, ya buge Doki Ebola. Ya ce min duk duniya bai da abin da shi so irin kamar Mai Takwasara. Shi ɗaya rage mai, ni ɗauko Mai Takwasara, bai san yadda an kai ba. Ya ga Mai Takwasara ya buge shi. Ya buge Garkuwan Cindo. Haka ɗaya dawo ya tsaye kwana 10 wai bai dambe. Saboda 'yan kallo su hana mai dambe. Na ce mai 'yan kallo su bari ka kamar yau. Yanzu jiya naira 75,000 ya samu. Garkuwan Cindo naira 60,000 ya samu. Da makaɗa da rafali an ka ba su 15,000, 150,000. To duk duniya dambe nan ko minti 3 ya yi? Bai ma minti 2 ba. To duk duniya yanzu da abin da ya samu da abin da 'yan kallo bai samu 100,000 ba. To dan me aka hana mai shi dambe?
In ka ga an hana ɗan dambe ya ƙi yin dambe shi ya don mu mun san da sadda ana damben gaskiya, sadda har ya zama muna ra'ayi har mun ka shigo ciki ne, wallahi baka hana ɗan dambe. In kana son ɗan dambe, ba shi kuɗi ko ka bi mai malamai, amma ba sai an to gidan dambe ba. Wani bai kudu, bai arewa, bai guru ma dan mai ƙari shi kaso, kuma kuɗi ne biya don a gwada mai. To an tashi za a yi kace bai ba daidai ba ne. Ina wa yan dambe wa'azi, ko kana son mutum to ba cikin gidan dambe ba, ko in ma baka son dambe to ce kashi tuɓe. Amma yau kamar abin da ya faru yau, dan moyi ya tashe su, sun saba, sun yi na 100,000 da sun je kowa ya samu. To dan me abba a bari a ƙara yau don mutane su jaɗi, kuma sai arewa ku ce ba a yi ko kuma ne ce ba a yi? Wannan ba daidai ba ne.
To muna godiya Tambuwal da wannan dama da ka ba mu.
Kai dan Sokoto TV, akwai tambaya?
Ranka daɗe. Ranka yaɗe, tambaya ta ni guda ɗaya ce. Ranka yaɗe, mutane suna cewa idan ka hau sama kana fiye faɗa.
To ai dambe sai da faɗa. Kuma ni abin da nake market ne, ni ina da masters in business admin. My target is customer. He need to be happy. Yanzu an ce min ga su can sun tuɓe sun ƙi dambe. Na sha gaya ma 'yan dambe, ni ba su da girma garin in customer bai ji daɗi ba. So dole a yi faɗa. In ba kana so ba mu haɗa, yi abin da ya kawo ka. Yanzu ɗan dambe 24 hours an ce ka taho kai minti 10 ka tuɓe ka yi damben ka kamar da kanka take. What is the problem about that? Yanzu ɗan dambe ce bai hitowa sai 5:30 ko ƙarfe 6, kuma a tashi a bashi kuɗi abinci, a biya mai hotel, a yi mai jinga, kuma a sa mai damben gasa.
Ko Juma'a ce.
Ko kuma ran ko sallah suna yi da suka ci ba su dambe ran juma'a.
Ciyaman, a baya akwai wata magana da kai guda ɗaya. Ka ce su Kanawa su komai su suka iya, an ce Kanawa Kano ko da me ka zo.
ko da me ka taho an yi kaza, kaza.
To kana ganin ai wannan magana a zaune take, ko da me ka zo an fika, ko kai kana da abin da ka zo da shi wanda ka fi Kanawa?
Au, Na zo da dambe Nasara, na buge ku.
A
Na zo Daura, na buge Kano. Na shigo cikin Ado Bayero su ƙwaya, na buge Kano. So ashe ba ku za ku yi ba.
Kar ka manta-
In kuma kuna so na sake ba da dama da ɗan kallo da ɗan liti da duk wanda ka wani abu wanda ka jin baka ne ga Katsina nan a sa rana sai shege da ni da ku.
Kun ji abin da shi.